Ɗauki tsawon lokaci muna magana akan abin da ya shafi harkar tsaro da ƙabilanci a wannan yankin namu. Wasu mutane suna fahimta, wasu mutane ba sa fahimta, amma wannan ɗabi'ar ta mutanenmu, sanda za ka ce musu ga bala'i ya taso, Allah ka nuna mana ran da mutanenmu za su cire wannan. A ce mutane in ka ce ga matsala ta taso ba sa yadda, sai kowa ya ji a jikinsa sannan sai yadda. Wannan matsalan Allah ka cire mana ita. Ina ganin kusan shekara muka ɗauka muna waɗannan maganganu. Yankin nan an danno mana maganar ƙabilanci yanzu. Yanzu ɗazu wani ya turo min murya wajejen ƙauyen Maradu. Malamin addini ne, yana nan garin. Ya faɗa min cewa matarsa ɗaya an je an ɗauki mahaifiyarsa. Ya lissafa min wasu ƙauyuka guda huɗu ko garuruwa guda huɗu. Wayannan garin an ji an ajiye 'yan sa kai. Yadda su 'yan sa kan suka yi yanke cewa duk in suka ga Bafulatani sai sun kashe. To su kuma Fulanin haka suka ɗauki cewa in suka ga wani mutum ya fito daga yankin, kowa ya sai sun kashe shi. Haka ake fama da wannan fitina. Sunan sun riga sun yi matsayi, sun ce in dai sun ga Bafulatani, ba magana ba ne ta wai ɗan bindiga ne ko ba dai Bafulatani ba ne, to kashewa za su yi. Su kuma wayancan sun ja daga, in dai suka ganka da sun gane su Fulanin dajin cewa daga waɗannan ƙauyuka ka fito inda in sa kan suke, ko kai waye, ko ka yi laifi ko baka yi laifi ba, to hukuncin ka kisa. Tsakaninmu da Allah, wannan abin ba fitina ba ne, ba bala'i ba ne? To yanzu irin wannan matsalar, kuna ganin jami'an tsaro na iya magance ta ko sai malaman addini ne za su yi maganinta? Yanzu Malam Muhammad Awal, wannan wanda yake zaune a American nan kwanan nan, ai kun ga ya shigo Najeriya. Wasu malamai sun gayyace shi. Abinda fa suke so malaman Najeriya su amfana da shi a matsayinsa na wanda yake rayuwa a ƙasar Turai, abinda suke fuskanta na ƙalubale na da'awa da abinda za a fa'idantu da shi ta fuskar da'awa, shine dalilin da yasa aka kira shi, shi da yake zaune a ƙasar Turai. Tunanin mutanenmu na Turai, yanzu kwanan nan na ga Barista Audu Bulama yana maganar guraren da ya je a Ingila. Yanzu nan gurin da zan zo sallar isha'i in ja shafi 2 na Ƙur'ani ko uku, to ana gama sai kaga fuskokin mutane a basa wata wallah. Ya ce ya je gurare inda zai ga da sallah a zahar da la'asar da magariba da isha'i a tsawaita sallah har asuba. Ya ce ko in an gama sallah, kafin ka ga wani ya motsa da niyyar fita a masallaci, sai an yi minti 4, 5 kafin ka ga wani ya motsa. Ya ce duk inda daidai samu ana tsawaita sallah, kuma za ka ga mutane a gama sallah a natse, ba wanda za ka ga alamar damuwa a fuskarsa. Ya ce amma da yana dawowa Najeriya ko Najeriya, ya san wannan abun a guraren da ya sallah ba haka yake ba. Abun yana dawa, yana da canji. Su wannan shine wasu daga cikin matsalolin da ake fuskanta a irin waɗannan ainihin wato yankunan. To yanzu wannan matsalar yanzu da muka ɗauki lokaci muna ta magana a kanta, maganar abin da ya shafa waɗannan matsalolin da aka zo, shi Malam Muhammad yana ba da labari. Ku duba ku gani, Amerika fa da ƙarfin irin tanadin makamin da take da shi da technology da komai, sun ga mutane na yin laifuffuka, a kama su, a je a kulle su, a azabtar da su, a kashe na kashewa, amma wannan abin bai canza tunanin mutane ba. A ɗauko likitan ƙwaƙwale a zo su yi gwaje-gwajen da za a yi, amma nan bai canza komai. Da kansu sai suka buɗe cewa to abin da ya kamata a yi shine a ba malaman addini na kowane, sawa'un wannan Kirista ne, eh, to bari a jarraba malaman addinin Kirista su zo su tattauna da shi, watakila ko Allah zai sa tunaninsa ya canja daga yadda yake. Daga nan ne fa da aka buɗe masu Kiristanci da addinin Hindu da duk wace tsiya da Yahudawan da masu addinin Musulunci, aka buɗe ƙofa suka fara shigowa don tattaunawa da su. Sai aka gane babu addinin da yake da tasiri wajen canja mutane daga ɗabi'a mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau kamar addinin Musulunci.
To in Amerika tana da irin wannan tunanin a cikin gida, ta fahimci cewa ga wata matsala a cikin gida, amma ba abin da zai gyara ta sai an yi amfani da malaman wa. Kai kana nan ka ce dole sai an yaƙi. In yaƙi ke gyara matsalar, kai ko bindiga ba ka ƙerawa taka, komai jira kake. Hatta sojanka alaman ya ƙware ko daga cikin guraren da za a nuna yana da capacity shine a ce ya je ƙasa kaza ta Turai, ya je can ya yi mai, ya samu horo na sun fahimci matsalarsu daga ciki. Ɗaukan duk wani abu da shi na matakin ƙwarewa ba zai musu amfani ba sai sun haɗa da malaman wa. Wannan fa shine natijar da yanzu wannan abin da mutane su gani jihar Kaduna ta zauna lafiya, ba fa ƙarfin makami ba ne ya zaunar da jihar lafiya ba. Malaman addini aka yi da su, mutanen nan suka saurari malaman addinin har wannan sauƙin ya samu. To in haka ne, ragowar matsalolin nan da ke faruwa a ƙasar nan da duk yankunan nan da ake rigima, dala mai zai sa ba za a amfani da malaman addini ba don kawo ƙarshen matsalar nan? Yanzu wannan fa shine tunanin mutanen da ke Turai, ba su da addini, amma sun fahimci cewa addini yana taka gudunmawa wajen canja ɗabi'ar mutane mara kyau zuwa wa. To sai mu a nan. Shi yasa kullum magana da Dr. Ahmad Gumi ya ce waɗannan mutanen na daji sai an shigar musu da addini, wallahi muna bayan sa alar ra'as wal ain. To yanzu abin mamaki, wasu abubuwan in na ji mutane na tattauna sai in ta mamaki. Zan zo zan rufe da wani abu na ƙarshe. Yanzu wasu bayan Allah sai ka ji suna tattaunawa, sai a ce maka ai akwai bandit a daji, wani an kama shi ya mutu, sun ɗauki gasa sun jefa makare. Kwanan nan na ji wani yana ba da labari fa, babban mutum, yana cewa wai an wata mata an yi kidnapping ɗinta da ciki, ta haihu, ta haifi 'ya'yan biyu, wai waɗannan 'ya'yan an ɗauka an jefa makannuka sun cinye. Dala ba ku ji wannan labarin ba? Eh, duk fa masu ba da labarin nan, na rantse da Allah ƙarya suke. Saboda dalili biyu ke sa mutum ya mu'amala da kare: ko dai mafarauci ne, ko karen zai masa gadi. Ba haka ba ne? Da dala wanda suke riƙe da wa'annan makaman, idan wa'annan makaman ba su yi musu gadi sun tsare su ba, me kare zai musu? Ni da nake maka wannan maganan ba wai fa labari ba fa. Galibin inda mutanen nan suke rayuwa, wasu guraren na taka na je, na rantse da Allah babu dabar da take da alaka da kare. Ballantana har wani ya mutu a ɗauki gawar shi a yi mai a shi. Daga cikin siffar kare a koto nan asiri, ko ya ji motsi mai zai fara yi? Wan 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 wan. To wayannan mutanen ne za su ajiye maka kare a daji ya zo yana musu wan wan wan? To amma sai ka ga mutum ya zo yana ba da labari irin waɗannan, ka ce ƙarya ne, a ce a'a, ai goyon bayan 'yan ta'adda kake. Ba goyon bayan su muke ba, rashin sanin cewa ko sanin cewa abin da suke ba daidai ba ne. Ai shi sa muke musu wa'azi mu ce su tuba. Kuma da bindigogin nasu da komai muke zuwa, suna kallon mu muna kallon su, mu faɗa musu mu ce ba daidai ba ne. Wani in ka ja shi yanzu ka je, wanda bai saba ganin su ba, ran da ya gansu wani fitsari ma zai fara yi an duba. Eh, to mu muna zuwa mu faɗa masa, suna kallon mu ga mu ga su, mu ce ku ji tsoron Allah, wannan abin da kuke ba daidai ba ne, ɓanna ne, ba shi da kyau, ifsadi ne, ɓanna ne a doron ƙasa. Amma ai mutane ko ba musulmai ba ne, Allah abin da ya ce mana: wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Duk wanda ke baka wannan labarin bai taɓa zuwa daji ya gaba da gaba da mutanen nan ya gansu ba. Kuma ka ruwaici wannan daga bakina ka ji, ƙarya ne, duk daji babu wata daba da suke aje kare. Ballantana har mutum ya mutu su ɗauki karen su yi mai su wurga mai. To sannan bayan wannan, kada fa ka ɗauka wai gidajensu a daji a haɗe suke guri ɗaya. Wallahi a daji gidan kowa daban yake, ko katanga ba mai haɗawa da wani. Wannan a ƙurgumin daji ne, daji sai yadda hali, amma a dajin za ka ga gidan shi ne shi shi kaɗai, bai da alaƙa da wani gida. Wancan ma za ka ga gidan shi ne shi shi kaɗai, ba maganan makotaka, amma kuma sun san juna. In ɓanna za a yi, an san ina za a haɗu da lokacin da za a haɗu a je a yi ɓanna. In an watse kuma kowa Kowa ya kama gaban shi, kowa gidan shi daban. Haka fa ake rayuwa a dajin ba. Shi yasa muka faɗa musu, muka ce musu, idan wa'annan mutanen za su tuba, a yanzu ba muna nan muna ce a yi sulhu ba, kana yaƙa kana cewa baka yadda ba. Da muke maganan a zo a yi sulhun, mutane na yanzu gwamnan Kaduna in an ɗauko maganan sulhun, wani abin da ya kamata ya turo ya ce a zo a sami mai magana, shi da kansa yake bayani don ya kara abu. In kai baka fahimci muhimmancin abin ba, shi a matsayinsa na chief security na jiha shi ya fahimci wa. Saboda haka in an zo an tuntuɓe shi, bai ma jiran wai mu sai mun zo mun yi bayani. Shi da kansa a matsayinsa na chief security na jiha zai yi bayani ga halin da ake ciki. So ku fahimci, a ƙasashen da aka samu ci gaba, ɗan ƙasa ya ɗauki makami ya kashe ɗan ƙasa ci baya ne ga ƙasar, ba ci gaba ba ne. Yanzu dan Allah, sojojin da ke mutuwa da sunan yaƙin nan, da su da za su kashe wani lokaci da waɗanda suke kashe su, dala baƙi ne daga wata ƙasa ko 'yan ƙasa ne? Don Allah, jami'an tsaron su kashe 'yan ciki, su su kashe jami'an tsaron, tsakaninmu da Allah wannan ci gaba ne ga ƙasa ko ci baya ne? To me yasa mutane ba za su yi tunani ba? To daga ƙarshe, wannan matar da ta ɗauki dogon lokaci ta ƙi bayyana, tana ta kira zuwa ga abin da ya shafi ƙabilanci. Mun faɗa muku, mun ce muku wuta ake so a kunna mana a yankin nan, mutane ba su yadda ba. To daga ƙarshe ta riga ta bayyana cewa ita fa ba ma musulma ba ce, amma mutane bari su saurari wannan su ji abin da take faɗa. Na san za a ji a haka.
To jama'a, yau shahararriyar 'yar ta'addan nan da ta karɓo kwangila daga hannun Inyamurai da Turawan Yamma, wato Kaltume Alum Baja Tami, akan dole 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 sai ta tarwatsa arewacin Najeriya ta hanyar haɗa faɗan ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Yau Allah ya tona asirinta. Yau zan tona muku asirinta ku ga biri har wutsiya. To yau ina gaya muku gurin yau Baja Tami ta baje. To jama'a, ba arewa sannan ya faɗa ba. Waƙa a bakin mai ita ai ta fi daɗi.
To ɗan uwa Hausawa, barkan mu dai. A hokun, domin ina so in ce a hoku ɗin nan gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum.
To jama'a, Baja Tami dai ta ce mu Hausa.
Kun ji? Gafaran ku dai. To da ka kai Bahaushe ka daina cewa assalamu alaikum. In dai kai Bahaushe ne, to assalamu alaikum ba taka bace. A me? A huwanku ko gafara? A huwanku ne ko gafaran ku. To kaga in Hausa ce ta dame ka, ba musulunci ba ne. Shi yasa bayan sallah muna da gagarumar, ba muhadara ba, wataƙila malaman da za su shigo za mu yi amfani da su in sun shigo mu rarraba su masallatai masallatai. Amma muna da gagarumar semina wacce malaman addini ta kunsa, wanda za su fahimci wannan bala'in da ya taso mana na wannan wutar da ake rigima. Mu dama wallahi mun san akwai wasu a bayanta. To bari ku ji, wai kaji wai in kai wai dan Allah, tsakanin gafaran ku ne da assalamu alaikum akwai ma bambanci ko babu? Eh, to ka gani ka
Mu daina cewa salamu alaikum. To me za mu riƙa cewa yanzu, Baja Tami?
Ku ka cewa gafaran ku dai.
Me ka cewa gafaran ku dai?
Bahaushe tun kafin addinai su zo duniya yake da sallama, gafaran ku dai masu gida, sai a ce Ubangiji ya yi mana. Salamu alaikum wannan harshe ne na Larabci, ba addini ba ce.
To Baja Tami dai ta ce salamu alaikum ba addini ba ce. To sai kika ce me kuma, Baja Tami?
To yau dai muna 4 ga watan 5 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alin Bajitami, na zama kafira.
To Baja Tami, yan uwa Hausawa
Ina ganin ba ku ji abin da ta ce ba, bari mu ji.
Ga watan 5 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alin Bajitami, na zama kafira.
To Baja Tami, yan uwa Hausawa ba su ji sosai ba. Sake faɗa mu ji.
Ni Kaltum Alin Bajitami, yar Jigawa, a Jigawa yar Kyawa, a Kyawa a Tsangayawa, a Tsangaya yar babban gida. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na zama kafira.
To Baja Tami dai kin kafirce. To sai kuma me?
Musulunci wannan ne muke wa bore, muke kalubalanta, muke yaƙa. Ba za a cuce mu da musulunci ba.
Zaman jikin bar musulunci, Alin Baja Tami, ya kike so Hausawa su yi?
Mu fara kashe Fulani da suke cikin gari, mu fara kashe malamansu, mu fara kashe 'yan siyasarsu, mu fara kashe 'yan siye da siyarwarsu, wallahi.
To yanzu Baja Tami, tun da kin ce mu Hausawa mu ɗauki makami, me dalilin da kike so kowa ya ɗauki makami?
Duk duniya ta san ana yaƙi a kan ƙasarmu, mu yaƙi mu karɓi ƙasarmu. Abin kunya ne mu tsaya muna zancen addini. Kun ji dai addinin Musulunci yadda irguza 'yan Murtaniya. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan Bahaushe ji wannan magana bai nutsu ba, to ba zai nutsu ba har abada.
To jama'a, ba mu shakka kowa ya bi Bajatami ba, wacce take ikirarin kanta a matsayin shugabar Hausawa ta duniya. Amma dai ka sani, idan ka bi Bajatami, gashi dai abin da ta ce muku ta zama da kanta, ba mu muka ce ta zama ba, ita ce ta faɗa da kanta, ta ce ta zama. Saboda haka idan za ka bi ta, ka san me kake bi, ka san waye limamin ka. Gashi dai Bajatami ta faɗa da bakinta, ta ce ta zama, ta ce ta zama, ba Arewa sannan ya faɗa ba.
Kun ji natijar. Amma da ta tashi bayyana, da wani suna ta bayyana farko? Musulma. Wani lokaci ma za ka samu an yi lokutan da har ayoyin Ƙur'ani takan yi ƙoƙarin ta ja dawa da hadisai. Amma wannan ƙa'idan na ma kana Allahu li yadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabisa, Allah bai sa ta bar duniya ba sai da ya matse ta. Yanzu ta ce ta zama kafira. Dama can kafira ce, 'yar kwangila ce. So ku fahimci duk wani abu yanzu mutanenmu da ke daji, bari mu faɗa muku ku ji. Kun ga wannan engagement ɗin, kafin mu fara shi, akwai wasu daga cikin 'yan bindiga da ne magana da su. Na rantse muku da Allah, tunaninsu ba wai Bahaushe da ke cikin gari ba, ko ba Fulatani ne ɗan uwansu, in dai abin ni kake rayuwa, sun maka hukuncin cewa kai maƙiyinsu ne. Ka ajiye maganan wai ba Fulatani, a'a, Bahaushe, hatta ba Fulatanin ɗan uwansu da ke rayuwa, in dai cikin gari yake rayuwa, to sun ɗauka duk wani mutum da ke rayuwa cikin gari to ba nasu ba ne, sun yafe, kawai maƙiyinsu ne. Wannan fa shine tunanin wasu da yawa a cikinsu a baya. Mu muka zo muka canja wannan tunanin, muka ce musu ba haka, ba haka abin yake ba. To yanzu ne hayatul matsaf, kun ji abin da wannan matar ta faɗa. Da kamar yadda wani ya fara, ta fara da sunan gwagwarmaya akan Hausawa. Yanzu kun ga ƙarshe dama ne hayatul matsaf inda take so ta je. An yi lokacin da babu malamin da bata zaga ba a nan ƙasar, tun daga kan Shehu Usman Dan Fodio ta fara. To kaga tun farko da ta fito ta ce mana ita kafira ce, yadda ta faɗa ta ce ta zama kafira, shikenan kawai alal ra'as wal wanda ya ga zai bi ta, ya ji cewa addinin Musulunci yaransa na Hausa ya fiye mai Musulunci, sai ya je ya bi yaran. Mu dai ba wani abu da ya kai mana Musulunci, ballantana ma ya fi shi. Wannan ita ce aƙidar mu, kuma a kanta za mu mutu in Allah ya yarda. Saboda haka da ita da duk wanda suke da hannu cikin wannan fitinar, idan za su shiryu, Allah ka shiryar da su. In ba za su shiryu ba, Allah ka shagaltar da su da wani abu wanda al'umma za ta zauna lafiya. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da ke yankunan nan namu a yanzu. A kunnu wuta ta can da can da can, kaga tana ruruwa, ka rasa sanin suwa yake kunno ta. To wasu maƙiyanmu ne waɗanda ba sa so yankin nan da al'umman nan su zauna lafiya. To Allah ka yi mana maganin irin waɗannan. Allah ka ci gaba da shaƙi mana su, suna fitowa su yi aman abin da ke cikin cikinsu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa.